Sashen Hausa na Muryar Amurka ke magana daga nan birnin Washington DC. Jama'a masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Yanzu ma Maryam Dauda ce tare da Ibrahim Ka Almasi Garba da sauran abokan aiki muke farin cikin gabatar muku da wannan shirin na dare a yau Alhamis 30 ga watan Nuwamba na shekarar 2023. A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya gana da Sarki Charles na uku na masarautar Birtaniya a Dubai gabanin taron ƙasashen duniya akan ɗumamar yanayi da aka fara a yau Alhamis. To kowane tasiri wannan tattaunawar za ta yi ga Najeriya?
Muhimmancin tattaunawar, muna sa ran za ta kawo fahimtar juna, mu kawo ma ƙasashen mu, ba ma Najeriya ba, ƙananan ƙasashe goyon baya da kuma kyautatawa daga manyan ƙasashe, waɗanda kamar yadda shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a kullum yake faɗa, a yi ma ƙananan ƙasashe adalci.
Jami'in yada labaran fadar gwamnatin Najeriya Abdulaziz Abdulaziz kenan. Muna tafa da ƙarin bayani nan gaba. Bayan haka za ku ji cewa kamfanin tsare-tsare da bincike na Duke tare da haɗin gwiwar gidauniyar tattalin arziki ta Musulunci a Afirka sun gudanar da wani taro don tattauna hanyar kawo sabbin dabarun duba marasa lafiya. Muna kuma tafa da rahoto na musamman akan taron bikin cika shekara 100 da zuwan Turawan Mishan a garin Dass da ke jihar Bauchi a Najeriya. Har ila yau daga Najeriya za mu kawo muku labaran wasanni. Amma kafin nan sai a gyara zama a saurari labaran duniya.
To, assalamu alaikum masu saurare, da fatan an wuni lafiya, ga labaran. Wata daga cikin ƙungiyoyin mayaka masu ra'ayin Iran ta sake ƙaddamar da wani harin roka kan sojojin Amurka da ke Gabas ta Tsakiya, wanda ya sa adadin hare-haren da aka kai kan sojojin na Amurka da na mayaƙa wato gamayya da ke Iraq da Syria ya kai 74 tun daga ranar 17 ga watan Oktoba. Wani jami'i a ma'aikatar tsaron Amurka ya gaya ma Muryar Amurka cewa an cilla wata roka da daren jiya kan wuraren da dakarun Amurka masu bayar da kariya a yankin suke a gabashin Siriya, amma babu wanda abin ya rutsa da shi. Su ma sojojin ruwan Amurka da ke Gabas ta Tsakiya sun ci gaba da mayar da martani a yankunan tekun jiya Laraba, yayin da yake kudancin tekun Red Sea ko Bahar Ahmar. Jirgin ruwan Amurka na yaƙi mai suna USS Carney mai ruguza makamai masu linzami ya kakaɓo wani jirgin yaƙi mara matuƙi ƙirar Iran wanda aka tura daga yankunan Yaman da ke ƙarƙashin ikon mayaƙan Huti masu samun goyon bayan Iran. Kotun Kolin Rasha yau Alhamis ta haramta duk wata gwagwarmaya ta yada manufofin luwaɗi da maɗigo da dangoginsu da aka fi sani da LGBTQ+ a wani mataki mafi tsanani da aka taɓa ɗaukawa akan masu fafutukar kare 'yan luwaɗi da 'yan maɗigo da masu canza jinsinsu a wannan ƙasa wadda ke daɗa zama mai ra'ayin riƙau. A wani bayani na shelar shigar da wata ƙara a kotun a farkon wannan watan, ma'aikatar shari'ar Rasha ta kafa hujja da cewa hukumomi sun gano abin da ta kira wasu alamomi da bayanai masu tsauri da wata ƙungiyar rajin LGBTQ ke yadawa a Rashar, ciki har da abin da ta kira haddasa rashin jituwa mai nasaba da zamantakewa da addini, amma bata bayar da cikakken bayani ko shaida ba. A wannan hukunci da ta zartas, kotun ta ayyana ƙungiyar da tsatsaura, sannan ta haramta ta a ƙasar ta Rasha. Isra'ila da Hamas sun ce sun amince su tsawaita yarjejeniyarsu ta tsagaita wuta da ƙarin kwana guda. Dakarun tsaron Isra'ila sun tura wani saƙo ta kafar Twitter mai cewa za a ci gaba da tsagaita wuta sanadiyar ƙoƙarin da masu shiga tsakani ke yi wajen ɗaukar matakan da ke kaiwa ga sakin ƙarin mutanen da aka yi garkuwa da su, kuma bisa sharaɗin yarjejeniyar da aka cimma. Wannan bayanin ya zo ne ana saura minti 15 wa'adin yarjejeniyar baya-bayan nan ya cika. Rahotanni na cewa Isra'ila ta nuna ɓacin rai Kan irin mutanen da Hamas ta yi tayin sakinsu da farko a madadin tsawaita wa'adin tsagaita wutar. Hamas ta ce da farko Isra'ila ta yi watsi da tayinta na sakin mutane bakwai da suka hada da mata da wata yarinya da kuma wasu gawarwakin mutane huɗu waɗanda mayaƙan suka ce sun mutu ne a wasu hare-haren da Isra'ila ta kai. To karfa a sha'afa, ana shan labaran ne daga sashen Hausa na Muryar Amurka a nan birnin Washington DC. Wasu makamai masu linzami da Rasha ta cilla sun ɓararraka yankin Donetsk na ƙasar Ukraine da dare.
Labaran duniya aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya gana da Sarki Charles na uku na masarautar Birtaniya a Dubai gabanin taron ƙasashen duniya akan ɗumamar yanayi da aka fara a yau Alhamis. Sun yi ganawar ne da nufin ƙara danƙon dangantaka tsakanin Najeriya da Ingila, kamar yadda ya jami'in yada labarai na fadar gwamnatin Najeriya Abdulaziz Abdulaziz da ke tare da shugaba Tinubu a Dubai ya bayyana wa wakilin Muryar Amurka Umar Faruk Musa bayan ganawar.
Wannan ganawa da aka yi a yau Alhamis a birnin Dubai na ƙasar Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa abu ne da za a ce ta ganawa ta farko da shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya taɓa yi da sarkin Ingila King Charles na uku, wanda kuma kamar yadda aka sani dama ita wannan tafiya ta taron duniya ne na yanayin tattaunawa akan ɗumamar yanayi, wanda kuma shi Sarki Charles tun yana yarima mai jiran gado yana da matuƙar sha'awa akan waɗannan al'amuran da yanayi na duniya, kuma ya yi ta bin ƙasashe wadda neman goyon baya akan yadda za a samu a rage tasirin ɗumamar yanayi akan mutane da kuma halittu. Kuma kamar yadda aka sani, a halartar shi wannan taro a shi kansa tana da wani babban muhimmanci, domin a ce a matsayinsa na sarkin Ingila ya halarci wannan taro a yanzu. Ya sadu da shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ganin muhimmancin Najeriya da kuma ganin muhimmancin shi shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu da yadda muryarsa take da amo ƙwarai da gaske da kuma shugabancin da yake a Afirka ta Yamma da ma yankin Afirka gaba ɗaya. Sarki Charles ya nemi wannan ganawa kuma an yi ta ne a keɓance. Muhimmancin tattaunawar muna sa ran za ta kawo fahimtar juna, mu kawo ma ƙasashenmu ba ma Najeriya ba ƙananan ƙasashe goyon baya da kuma kyautatawa daga manyan ƙasashe, waɗanda kamar yadda shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a kullum yake faɗa, a yi ma ƙananan ƙasashe adalci. Bayan da za a yi kai ka yi amfani da waɗannan makamashi ka gina ƙasarka, ka gina komai, ka samu ci gaba, kuma ka zo ka ce wani ya daina amfani da waɗannan makamashin ba tare da ka bashi wata hanya ko kuma wani abu madadin wannan abun da ka ce kare amfani da shi ba.
Na ga shugaba Tinubu da kanshi yake ba da sanarwar wannan ganawar, wanda yake kamar alama ce da shi ma ya gamsu kuma yana farin ciki da alfahari cewa an yi wannan ganawar, ko?
Eh, to ai kamar yadda nace abun alfahari ne tunda shi Sarki Charles ka ga ba wai mutane da yawa zai gana da su ba, amma a ce a cikin shugabannin ƙasashen duniya masu yawa da suka halarci wannan taro da ake yi a Dubai, a ce ya zaɓi ya gana da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, ai kaga karramawa ce. Kuma kamar yadda nace abu ne da yake nuna duniya tana ƙara ɗaukar shugaba Tinubu da muhimmanci, tana ƙara ɗaukar sa a matsayin shugaba wanda yake da tasiri ba ma wai a ƙasa Najeriya ba har ma da yankinmu na Afirka gaba ɗaya.
To amma akwai yiwuwar cewa Sarki Charles zai amfani da mukaminsa da faɗa a jinsa domin taimakawa ƙasashen Afirka, musamman Najeriya, wurin ɗaukar matakai ko samun agaji ko tallafin da za a yaƙi ɗumamar yanayi da kuma waɗansu abubuwa da ke kawo zaizayar ƙasa ko kuma gurɓata muhalli a nahiyar Afirka.
To hakan muke sa rai, kuma kamar yadda na ce shine dama abin da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu tun sanda ma yana yaƙin neman zaɓe har zuwa lokacin da ya fara zuwa taron ƙasashen duniya a watan Yuni bayan ya hau mulki yake tabbata cewa manyan ƙasashe dole su tausaya ma inda ana son a ce a kawo hanyoyi ko abu hanyoyin da za su rage dumamar yanayi a duniya, to dole ne fa manyan ƙasashe sai sun tausaya ma ƙanana kuma sun shige gaba wajen ganin an yi wa ƙananan ƙasashe ko kuma ƙasashe masu tasowa adalci.
A gaida Umar Faruk Musa da ya yi wannan hirar. Kamfanin tsare-tsare da bincike na Duke tare da haɗin gwiwar gidauniyar tattalin arziki ta Musulunci a Afirka sun gudanar da wani taro na musamman don tattauna hanyar kawo sabbin dabarun duba marasa lafiya a matakin farko tare da ba su magani cikin sauƙi ta hanyar amfani da fasahar zamani. Wakiliyar Muryar Amurka Hauwa Umar ta aiko mana da wannan rahoton.
Taron wanda aka gudanar a Abuja ya samu halartar manyan baƙi da sauran masu ruwa da tsaki, musamman a ɓangaren lafiya a faɗin Najeriya, da suka hada da tsohon gwamnan jihar Kano, Sanata Ibrahim Shekarau, Sanata Umar Abubakar Gada, Ummaki Ahmed daga ma'aikatar lafiya ta Kaduna, Hussein Ba daga Bankin Cigaban Musulunci da sauransu. Taken taron shine hanyar hada-hadar kuɗi na Musulunci, duba sabbin hanyoyin samar da kuɗi don kawo sauyi a ɓangaren lafiya matakin farko a Najeriya. Shugaban kamfanin tsare-tsare da bincika na Duke, Dr. Kabir Umar Dasuki, ya ce manufar tasu ta samo asali ne daga ƙasashen Indiya da Burtaniya, kuma sun yi amfani da wannan na'ura a lokacin annobar cutar corona. Ya ce kawo wannan na'ura zai taimaka wajen inganta lafiyar mutane, musamman a ƙauyuka.
Mun lura da cewa ana samun matsala da yawa wajen harkar primary health care. To mun samu wani solution ne daga India da UK da za su samu mana digital primary health care centers. Don aka samu mara lafiya ya shiga, da shigar shi har fitar shi za a yi diagnosis duk matsalolin da yake da, kuma a yi prescribing din magungunan da zai samu, kuma kafin ya bar wannan wurin za a bashi magungunan shi ba tare da ma likita ya taba shi ba. To wannan mun yi shi ne domin mu kawo wannan technology a Najeriya, kuma mu samu financing, mu samu inda yadda za a yi jihohin gwamnati su mallaki waɗannan abubuwa.
Shi ma shugaban gidauniyar tattalin arziki da sarrafa kuɗi na Afirka, Baba Yunus Muhammad, ya ce gwamnatoci na buƙatar tallafi don bunƙasa harkar lafiya, don haka za su taimaka don ganin an cimma manufa.
To da yake mu ba ma ƙarfafa harkan kuɗi masu riba, to shi yasa muka ce bari mu yi wannan taron mu wayar da kawunan mutane cewar za mu iya amfani da Islamic finance, za a iya amfani da su a tafi da harkan kiwon lafiya. So mun yi wannan ne, mun gayyaci jihohi da yawa a Najeriya don su zo su ji. To zan suka amince cewa yes, za mu yi amfani da Islamic finance mu tafi da su, insha Allah za mu fito mu taimaka masu.
A nasa ɓangaren, Farfesa Ahmed Bello Dogarawa na Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria ya ce wannan shine karon farko da aka yi taro na musamman don tallafawa harkar lafiya da ke da alaka da hanyar sarrafa kuɗi na Musulunci, saboda haka abun maraba ne.
A sani na ba taɓa yin wani taro na musamman akan harkokin lafiya da ke da alaka da amfani da hanyoyin hada-hadar kuɗi bisa tsarin Musulunci ba sai wannan karan. Sannan na biyu, mun san cewa lafiya dukiya ce, jari ne babba. Saboda haka idan babu lafiya ai babu komai. Sannan mun san matsalar da ake fuskanta a Najeriya dangane da abin da shafi harkokin lafiya. In mutum ya je karkara ya ga yadda mutane ke wahala, babu asibitocin, a inda suke akwai bai fi wurin da zaka ce ana ɗaura dabbobi ba, saboda ba a tsara wurin da kyau ba, babu ma'aikatu ƙwararru, babu kayan aiki da sauransu. To shi yasa aka ɗauki harkar lafiya kenan, tunda lafiya uwar jiki ne, in an ɗauko harkar lafiya muna ganin an ɗauko wani ɓangare babba wanda ya shafi rayuwar al'umma.
Kwamishinan lafiya ta jihar Kaduna ta ce jihar ta daɗe tana amfana da tallafin wasu ɓangarori masu sarrafa kuɗi na addinin Musulunci ta ɓangaren lafiya.
Tsari ne wanda a halin gaskiya mu muna amfana da shi a jihar Kaduna, saboda akwai Islamic Development Bank waɗanda suke tallafa ma state ɗinmu na inganta asibitocinmu domin su bunƙasa su, su inganta su, a samu ingantaccen lafiya a mataki, musamman a mataki na farko, saboda mataki na farko shine kamar ƙofar zauren shiga lafiyar jama'a. Mu kuma a jihar Kaduna shine abin da ya fi damun mu, shine abin da muka fi mai da hankali.
Yanzu dai za mu jira mu ga matakin da ma'aikatar lafiya ta ƙasa za ta ɗauka game da wannan lamari. Hauwa Umar, Muryar Amurka, daga Abuja, Najeriya.
Madalla a gaida Hauwa Umar, yanzu kuma ga rahotonmu na musamman.
Batun samun haɗin kai da wanzar da zaman lafiya tsakanin mabambantan addinai shine ya ɗauki hankali a taron murnar cika shekaru 100 da zuwan bishara a garin Dass da ke jihar Bauchi. A shekara ta 1923 ne Turawan mishan suka iso garin Dass Bayan sun biyo ta masarautar Bauchi, aka tasa su zuwa Kurmi da ke da haɗarin gaske a wancan lokaci, suka kafa sansaninsu, suka ci gaba da aikin bishara da koyar da ilimin boko da sana'o'i da ba da kiwon lafiya kyauta wa mabukata. A wannan shekara ne aikin bisharar Yesu Kristi ya cika shekaru 100 a garin Nadas, wanda ya sanya 'ya'yan yankin suka shirya taro don nuna godiya wa waɗanda suka fara karɓar bisharar, suka koyi karatu da rubutu, suka kuma ci gaba da aikin a sassan jihohin Kano da Katsina har zuwa ƙasar Nijar. Honorable Samuel Lawal ɗan Malikin Das shine shugaban kwamitin taron, wanda ya ce manufar taron shine su karrama waɗansu daga cikin waɗanda suka karɓi bisharar Yesu Almasihu da gudunmawar da suka bayar wajen wanzar da shi da ci gaba da aka samu a fannonin ilimi, sana'o'i, kiwon lafiya da taimakawa gajiyayyu da naƙasassu.
Mu mun karɓi bisharar nan, kakanninmu da iyayenmu sun karɓa a hannun wasu ne, mu mun zo mun same ta tsaka-tsakiya. Kuma mun ci riban bisharan. Shine muka ga yayi kyau mu koma baya mu ga yaya aka yi, masu wane ne gwarzayen nan da suka kawo mana ita. Da muka ga yawancin ayyukan da suka yi na miƙa tunaninsu da ƙarfinsu da rayukansu don mu samu wannan bisharar, sai muka ga ya dace gwarzayen nan da suka kawo mana kusan duba su da rai yanzu. To mu yi wani abin da zai tuna da su, 'ya'yansu da jikokinsu san ga abin da iyayensu kakanninsu suka yi domin bishara ta zo mana.
Banda bikin nan da aka yi, akwai waɗansu abubuwan da za a ƙara dubawa?
Babba a ciki lallai shine mun rubuta a dunkule, mun wallafa takarda wanda ta ƙunshi duk tarihin wayanda suka yi gwarzayen nan da suka yi ta. Mun sa sunansu da inda suka kai, don in ba a manta ba bishara daga Das ta tashi ta tafi ƙasar Kukar Gado, ta je Malumfashi, ta je Katsina, har ƙasar Kano, Ƙaraye da su Gwarzo duka daga Das ne bisharar nan ta kai. Ba za mu yi hidiman nan ba mu manta da sunayen gwarzaye kamar Shirabar Musa Tsakani da Malam Hassan Bete da su yayi da su shi ma Malam Bagudu, sannan da suka je su babanmu suka karɓa a ƙasar Malumfashi, Baba Iliya Gata da sauransu. Amma babba a ciki shine ‘'ya'yanmu sun zama manya a sojoji, sun zama manya likitoci, sun zama manya a gwamnati ta wannan hasken bishara da kai. To gaskiya mun ci moriyar ta.
Kana ganin kamar wannan bishara ya taimaka wajen wanzar da zaman lafiya da haɗin kai na al'umma, musamman a garin da ta ina za a ɗora?
To gaskiya kin tabo inda ya min daɗi, domin ita masarautar da musamman sarakunan da suke daga kan Bilyaminu zuwa wanda ni na same su an yi da su muna tare. Duka hidiman da ake na da ta gefen bishara suna sa hannu a ciki, suna zuwa a yi da su, da 'ya'yanmu maza da mata, matasan mu duk suna sa hannu a zama da shi. Yasa da muna da dawwammamiyar zaman lafiya saboda wa'annan addinai da suke fitattu da musulunci da kirista ana zaman tare. Muna ƙoƙari mu ɗora a kai domin matasan mu su sani bakin mu ɗaya ne, komai da za a yi na zaman lafiya a yi ƙoƙari a wanzar da ita.
A huɗubarsa, Rabaran Ishaku Yaro, mai riƙon kujerar mataimakin sakataren ɗarikar ECWA ta ƙasa da ƙasa, ya ce Das ta kasance cibiyar bishara da ci gaban ƙasa.
Wannan bishara yadda ya zo Das bai tsaya nan Das kaɗai ba, har zuwa waɗansu jihohi ma na ƙasar Najeriya, ba ma Najeriya kaɗai ba, har ma ƙasan waje. So ya kawo ci gaba da yawa, ya kuma kawo ƙaruwan masu bi, har ma da kuma ci gaban ƙasa, domin ba bisharan kaɗai a kawo ba, an kawo har da ilimi, an kawo har da kiwon lafiya. So kowa ya samu karuwa, da wanda ke mai bi da wanda ke mara bi da koma waye ya samu karuwa don zuwa waɗannan missionary a nan Das.
Kana ga kamar an samu ci gaba musamman a ɓangaren zaman lafiyan al'umma su fahimci cewa ya kamata su zauna tare?
Eh, gaskiya za mu ce an samu ci gaba, amma kin san cikin yanayin rayuwa ko ya aka yi ma'addasa suna nan da kuma 'yan kin son zaman lafiya suna nan, amma dai bisharar nan ya kawo mana ci gaba ta kowace hanya da kuma haɗin kai cikin rayuwa, domin ya kawo ilimi. Kaga ilimi ko na ba mutum hanyar da zai rayuwarsa. To wani lokaci rashin ilimi ne kan sa mutane su yi abubuwan da bai kamata ba. To ya kawo ci gaba ƙwarai matuƙa.
Kwamishinan yaɗa labarai da sadarwa na jihar Bauchi, Alhaji Usman Ɗanturaki, wanda ya kasance a wurin taron, ya ja hankalin al'umma ne kan kowa ya riƙe addininsa da kyau ya kuma kyautata wa al'umma.
Duk mutumin da ya samu dama a rayuwa, da farko abin da zai shi ne kula da addini. Idan ka kula da addinin ka, target ɗinka na biyu shi ne al'umma. Dole mai kawo haka al'umma a ciki saboda ganin yadda al'amura suka tabarbare ga baki ɗaya a yanzu. Iyaye sun zo daga headquarter na ECWA, sun zo ne domin su ba ku ƙarfin gwiwa domin a ci gaba da wannan bishara. To amma idan ka duba al'amarin kuma ya zama na idan ba tsayin daka, sai ka ga yunkurin da ƙalilan daga ciki suke yi sai ci musu. To saboda haka ina mai farin cikin Lokacin da zai je church da lokacin da zai je wasu program na church, kusan hankalin shi ya ɗauke. To saboda haka lokaci ne wanda manya, bayan jajircewa da kuke domin a kula da harkar addini da kuma tabbatar da cewa matasa sun zo sun ɗauki salon abin da kuke yi, dole ne a sa ido a yi bita. Bita zai nuna wa yara cewa wannan abu da kuka ɗauka ku zai zama mana babban damuwa, kuma idan ba a ɗauki mataki ba akwai matsala.
Mai martaba sarkin Dass Alhaji Osman Bilyamin Usman, wanda madakin Dass ya wakilce shi, ya yaba wa al'ummar Krista a garin Nadas kan gudunmawarsu wajen zaman lafiya.
Mu da dama sani tuntuni tsintsiya maɗauri ɗaya ne, saboda haka ya wakilce ni da yanzu in daɗa gaya muku wannan zumuntan ba yana nan, saboda kar a yi wasa, a riƙe zumunci yadda idan ka ya samu ɗayan mu ya same mu duka. Saboda haka ya wakilce ni da yanzu nuna goyon baya bisa ga wannan buki namu, wannan abin duk namu ne na ci gaba. Saboda haka ya wakilce ni mu gode muku da ainihin haɗin kai da kuke yi, ba abin da kuke yi ba tare cewa sai kun sanar da shi ba. To ya ce yin haka shi ne ainihin zai kawo dawwammamen zaman lafiya.
Manjo Janar Yakubu Usman mai ritaya, wanda ya kasance shugaban taro, ya ce iyayensu sun sadaukar da kansu ga bishara da tarbiyya, wanda da yardar Allah suka kai matsayin da suke a yanzu.
Rana ce ta murna, iyayen kuma suka samu bishara, aka koyar da su kun ji sunayen su da aka ta faɗa, domin su 70 ne lokacin da suka soma, waɗansu suka biyo Ubangiji, waɗansu kuma suka koma da nasu tafarki. But at the end of the day, wanda suka jure suka yi bautar Ubangiji shine mu har muka samu muka ci moriyarta. Kuma zuwan Turawa a nan shi ya sa su tsafe-tsafe da ake yi da menene bautar gumaka da menene shaye-shaye da sauransu, duk muka ga hanyar gaskiya, muka gane, muka bi Almasihu.
Shi ma mai martaba sarkin Bundot Alhaji Nuru Haruna Tukur, wanda ya karɓi lambar karramawa a madadin mahaifinsa da Allah ya mishi cikawa shekaru da dama da suka gabata, ya jaddada muhimmancin haɗin kai don samun zaman lafiya.
Gaskiya yau ina cike da farin ciki, farin cikin da ba zan iya misaltawa ba. Dalili kuwa shine mahaifina ne da ya haife ni. Yau ake tunawa da wani aiki na alheri da ya yi wajen zaman lafiya da mutane da kuma kyautata alaka da al'umma, al'umman nan na Kristoci da kuma na Musulmai. Wannan ba ƙaramin al'amari ba ne a gare ni, babban abu ne na girmamawa, kuma sai da na ji kwalla a ido na tsaban farin ciki.
Kasar da ƙasa ce da aka santa da zaman lafiya, musamman ma nan yankinmu na Bunda, tun da safe kana cikin coci har aka gama. Ya za ku kwatanta zaman lafiya da ake yi a ƙasar Dass?
Alhamdulillah. Mun gode Allah da irin zaman lafiyan da ake yi. Wannan zaman lafiya ya samo asali ne tun iyaye da kakanu, wanda mu a matsayinmu na shugabanni yanzu muke ta ƙoƙarin mu ɗora akan abin da iyaye da kakanu suka yi domin a kyautata zaman lafiya, kowa ya samu ya yi ibadansa yadda Allah ya bashi iko ya yi.
Manyan dattawa daga jihohin Katsina da Kano sun halarci taron domin sada zumunci da ƙarfafa danƙon ƙauna da suka samu dalilin zuwan bishara a yankunan nasu. An kuma gabatar da waƙoƙin kiran faɗaɗa ayyukan bishara da ƙaddamar da littafin tarihin zuwan bishara a garin Dass tun daga kan Turawa zuwa 'yan ƙasa.
Madalla a gaida Zainab Babaji, to yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Wasanni a taƙaice.
Mai saurare, muna murna da aka kamo gidan radiyon sashen Hausa Muryar Amurka daidai wannan lokaci da ake watsa shirin labaran wasanni, inda za mu kawo muku yadda ta kasance fafatawa da ya gudana yammacin jiya Laraba gasar ƙwallon kafa na club club na ƙasashen Turai. Sannan akwai labarin shirin gasar ƙwallon kafa na nahiyar Afirka wanda za a fara a ranar 13 ga watan Janairun shekara mai kamawa, kuma kammala a ranar 11 ga watan Fabrairun sabon shekara wato 2024. Har ila yau, hukumar ƙwallon kafa na duniya FIFA ta ba da jerin sunayen ƙasashe 10 na nahiyar Afirka Bisa iya shura ƙwallo. To yanzu kan za ku ji cewa a fagen ƙwallon club club na ƙasashen Turai, an tashi daga wasan jiya, PSG ta ci Sevilla 3-2, a yayin da Galatasaray da Manchester suka tashi 3-3. Da aka yi tsakanin Real Sociedad da Salzburg, an tashi banza da banza. Benfica da Inter an tashi kowanne na da kwallaye 3-3 a ragar 'yar uwarta. Real Madrid da Napoli an tashi Madrid din ta jefa kwallaye huɗu a ragar Napoli, ko kuma tana da kwallaye biyu. Sporting Braga da Union Berlin an tashi kunnen doki 1-1, a yayin da Arsenal ta yi cin kaca wa Lens kwallaye 6 ba ko ɗaya. Yanzu kuma ga sunayen ƙasashen Afirka 10 da hukumar ƙwallon kafar duniya FIFA ta jera sunayensu bisa iyawarsu a fagen ƙwallon ƙafa. Na ɗaya ƙasar Morocco, na biyu Senegal, na uku Tunisia, na huɗu Algeria, ta biyar ƙasar Masar, ta shida ƙasar Najeriya, ta bakwai ƙasar Kamaru. Ƙasa ta takwas kuwa ita ce ƙasar Cote d'Ivoire, ta tara ƙasar Mali, ta cikon 10 ƙasar Burkina Faso. To a halin da ake ciki kuma, hukumar ƙwallon ƙafa ta nahiyar Afirka CAF ta fitar da kalandar gasar ƙwallon ƙafa ta nahiyar da za a gudanar a ƙasar Cote d'Ivoire. A zagayen farko na ƙaddamar da gasar a ranar 13 ga watan Janairun shekara mai kamawa, za a fafata ne da ƙasar Cote d'Ivoire mai masaukin baki da ƙasar Guinea Bissau. A yayin da washe gari Lahadi 14 ga wata, ƙasar Masar da Mozambique za a fafata, sai kuma Najeriya sai Equatorial Guinea. Har ila yau Ghana da Cape kuma dai za su fafata a wannan ranar ta Lahadi. Ranar Litinin Senegal da Gambia, sai ƙasar Kamaru da ƙasar Guinea, sai kuma ƙasashen Algeria da Angola. A ranar Talata 16 ga watan Janairu, ƙasar Tunisia da kuma Namibia za su fafata, haka kuma ƙasar Mali da Afirka ta Kudu kuma za su kecire ni. Ƙasashen Burkina Faso da Mauritania za su gwada kwanji duk a wannan ranar. A ranar Laraba 17 ga watan Janairu, ƙasashen Morocco da Tanzania za su kecire ni a tsakanin junansu, yayin da ƙasashen Congo DR da Zambia kuma za su fafata a tsakanin su. Duka-duka dai ƙasashen Afirka guda 24 ne za su fafata domin neman ɗaukar kofin nahiyar ta Afirka. Abdulwahab Muhammad, Muryar Amurka, daga Bauchi a Najeriya.
Madalla a gaida Abdulwahab Muhammad, yanzu kuma ga labaran duniya, amma wannan karan a taƙaice.
To a takaicen, wata daga cikin ƙungiyoyin mayaka masu ra'ayin Iran ta sake kaddamar da wani harin roka kan sojojin Amurka da ke Gabas ta Tsakiya, wanda ya sa adadin hare-haren da aka kai kan sojojin na Amurka da mayaƙan gamayya a Iran da Siriya ya kai kuku Iraki da Siriya ya kai 74 tun daga ranar 17 ga watan Oktoba. Wani jami'i a ma'aikatar tsaron Amurka ya gaya ma Muryar Amurka cewa an cilla wata roka da daren jiya kan wuraren da dakarun Amurka masu bayar da kariya a yankin suke a gabashin Siriya, amma babu wanda abin ya ritsa da shi. Kotun kolin Rasha yau Alhamis ta haramta duk wata gwagwarmaya ta yada manufofin luwaɗi da maɗigo da dangoginsu da aka fi sani da LGBTQ+ a wani mataki mafi tsanani da aka taɓa ɗaukawa akan masu fafutukar kare 'yan luwaɗi da 'yan maɗigo da masu canza jinsinsu a wannan ƙasa wadda ke daɗa zama mai ra'ayin riƙau. A wani bayani na shelar shigar da wata ƙara a kotun a farkon wannan watan, ma'aikatar shari'ar Rasha ta kafa hujja da cewa hukumomi sun gano abin da ta kira wasu alamomi da bayanai masu tsauri da wata ƙungiyar rajin LGBT ke yadawa a Rashar, ciki har da abin da ta kira haddasa rashin jituwa na mai nasaba da addini da kuma zamantakewa.
To ma sauraro, da takaitattun labaran muka kawo ƙarshen shirinmu na.